To madalla, sannan ku da ƙoƙari abokanan aiki, za mu dora daga inda muka tsaya. To wace kuma cakwaki aka ƙara shiga?
Wannan bayan da aka nuna min zungureren bayan nan, mata ne a ciki da ƙananan yara, kawai kuka suke.
To.
Ga sauro na bala'i a gurin, kuma a ka'idan mota in ta tsaya a hanya za ta kwana ba a sauka. Saboda direba ana kiran sallah asuba in yayi hon ɗaya biyu kawai tafiya yake.
Tafiya zai in ka sauka kai.
To kin ga kuma inda mace da mai 'ya'ya kafin ma a daddaga a hau ya riga ya yi tafiyar shi abin shi. Ai kwan gaya miki suna cikin bayan nan sai ya ce min kanwata, na ce na in ci direba. Za ki sauka saboda a nan muke bacci. Sai na ce to shi kenan.
Ta. Shi ne za ki bacci?
A'a, shi direban a gurin suke bacci. Mu sauko mu ba su gurin nufin shi. Muka sauko, muna sauka na kalli filin guri na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai kuka. Ga kayan mu suna bayan nan, in ɗauko kayan sanyi in ƙara wa yarinya ta ba dama.
Yarinya.
Da muka sauko muka tsatsaya, sai ya ce wa direban ya bashi sallaya, sai ya bashi, sai ya kalli ƙofar wani shago sai ya shimfiɗa sallaya, sai ya ce in zo in kwanta. Na ce a nan zan kwanta a kan titi? Ya ce to me duka baccin ma na minti nawa za a yi? Sai na ce to ba sai na yi bacci ba in dai haka ne. Dama hijabi ƙato na sa har ƙafa. Na dukunkune 'yata a cikin hijabi na rungume ta. Take Allah ya ban ya mai haƙuri, wallahi baccinta kawai take yi a lokacin.
Take yi.
Na rungume yarinyar nan can dai na ji bacci yana ta fusgata, sai na kwanta, shi kuma yana zaune yana gadin mu. Kawai sai ji mukai ana kiran sallar farko, sai maza maza ya tashi, sai ya alwala, sai ya bani ruwa, ya ce ni ma in yi alwala. Sai ya tafi masallaci. Yana tafiya masallaci, ni kuma na yi raka'a ɗayan sallah asuba. Da ni ba ma sallar na fara ba a lokacin, zan yi raka'atul fajr. Kawai sai na ji direban nan yana hon. Kawai sai na maida ta sallah asuba.
Ta.
Dama ya gaya min ya ce saura ki fara wannan sallar taki da baki da niyyar gamawa, kin ga su ba sa son jira.
Ta.
Sai na ji direba ya fara hon, gashi na yi raka'a ɗaya.
Inna lillahi.
Gashi shi kuma ya zo ya wawashi yarinya, ya zo ya kwakwashi yar, ya ɗauki jakata. Ni kuma ina sallah, ni kuma kawai na sa a raina ko za su tafi su bar ni su tafi da yan nan, wallahi sai na idar da sallah. Kuma ba zan yi sallah ba ta sauri ko ta menene, yanda nake sallah ta wallahi haka zan yi. Aiko direban nan ya dinga hon, ya dinga hon, ni dai na samu ni sallama ma ɗaya nai. Kawai na ɗauki sallayan nan na ruga da gudu ina zuwa, shi kuma ya riga ya haye, gashi ni bana iya hawa mota nan ma dai still sai da muka ƙara ɓata lokaci.
Ta.
Aka sauko aka ƙara cicciɓa ni na hau, sannan muka ɗau hanya.
Kika ƙara hawa.
To tun da muka fara wannan tafiyar ba mu muka sauka ba a inda za mu sai ƙarfe 9 na dare.
Na wani daren.
Na wani dare muka sauka, ba ma inda za mu ba, a tashar garin muka sauka. Kuma daga wannan tashar da muka sauka, Anti Asma'u, sai kin biya naira 2,500 sannan za a kai ki ƙauyen da muka je.
Kaddara ko ganganci.
Ta. Dan ƙari.
Wallahi in gaya miki da muka sauka a garin nan sai ya kirawo a tashar garin, sai ya kira wani abokinsa a cikin garin, sai ya ce ai gani na zo da ni da matata. Sai ya ce bari ya zo, yana zuwa sai ya zo da mai taxi, sai ya ɗebe mu muka je gidan shi sai muka kwana. Da muka kwana da safe haka wajen ƙarfe 11 sai muka fito muka dawo wannan tashar, sai muka hau mota, muka hau taxi din da za ta kai mu can ƙauyen da za mu. Ba mu muka sauka batun 11 nan sai ƙarfe 3 da wajen 40 da wani abu.
Na yamma.
Eh, sannan muka je garin da muka je.
Shi ma nisa.
Nisa ne ba ɗan kaɗan ba.
Ta.
Tafiya ce miƙaƙƙiya ta wajen awa nawa, kuma duk a cikin state ɗaya ne.
Eh.
Wallahi in gaya miki muka sauka a garin nan, muna sauka nai salati na sanar da Ubangiji.
Ta.
Gaba ɗaya gidan da muka je, in kika ɗauke shi mai gidan nashi, in kika ɗauke shi ba wanda yake jin Hausa a gidan sai wata mata guda ɗaya.
Me suke ji?
Yarurruka ne kala-kala.
Kala kala. Ga kike ma kin shigo.
Mata takwas ne a cikin gidan, kowace da yarenta.
Gambiza kenan. Ta.
Guda biyu ne kawai Yarbawa yaren su iri ɗaya, amma kowace da kika gani a gidan yarenta daban. Har da waɗanda ba 'yan Najeriya nan ba ma a ciki.
Da a ciki. Ki ce matattara ce kawai.
Kai, ayin gaya miki da muna zuwa aka fito da kayan mu, sannan ku da zuwa, waye waye, ya ce ya sunana, in ji shi mai gidan nashi, sai na gaya mai.
Eh, shi ya iya Hausa?
Ya Hausa yake tar. Ya sunana, sai na gaya mai, sai ya ce ai yata ce. Ya sunan babanki, sai na gaya mai kaza da kaza, irin da muka ɗan yi hira haka. Sai ya kira wata da ke yana sana'a shi kawai Yana warkar da marasa lafiya, yana ba dai abin da baya yi.
To.
Malami ne, waye ne dai, gashi nan dai ba abin da baya yi. Sai ya kirawo wata baiwar Allah. Ta kawo yayarta ba ta da lafiya, sai ya kira ta. Da ya kira ta sai ya ce mata, wance, ga 'yata nan. Yanzu dai a ba su kula, a ba su abin da za su ci zuwa komai da komai. Sai ta ce to shikenan. Sai ta karɓi yarinya ta. Tana karɓar ta, ta je, kafin ta karɓe ta, ta je ta dafa ruwa. Ta zo sai ta karɓe ta, ta yi mata wanka. Ni ma sai ta sirka ruwa ta kai mun banɗaki, ta ce in je in yi wanka. Na je dai wanka, kafin in zo sai ta, ina fitowa daga banɗaki sai ta ce min to ga ɗakin da zan je. Ina zuwa na tara an kawo mana wani irin abinci.
Ta.
Ni kuma Allah ya sani a yanda nake ba komai nake ci ba.
Tafiya mabuɗin ilimi.
Da ni ma in ban ma taɓa cin abu ba, wai in ce bari in gwada in ci, bana iyawa. Kawai in bana cin abu bana ci. Shikenan aka kawo min wani irin abinci, na kalla na kalla, nin dai na yi shiru. Shi kuma yana can an kai su falon shi mai gidan nashi. Da ya ga ya san kuma da ya ga abin da aka kai musu, to kuma ya sani ne ma. Ya san ba ci zan yi ba, sai ya ce mai yana zuwa, ina ina, sai ya gaya masa, sai ya zo. Ita kuma wannan baiwa Allah da aka haɗa da ita tana jin Hausa rangadadau. Ba abin da ba ta faɗa da Hausa, don hakarin magana take, kuma yaren wani gari ce daban ita ma eh, amma tana jin Hausa.
Ta iya. Ita ma.
Kawai sai ya zo, da aka gaya mai inda nake sai ya tambaya, sai ya zo. Yana zuwa ya ce ina can ina tunanin ki, na san ba za ki iya cin wannan abun ba. Na ce ai kuwa dai. Yarinya ta ita kuma matar tana zaune tana ta bata tana ci. Wasu irin miya ne ga su nan da wani irin kifi, exactly kyankyaso.
Ah?
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Har irin wannan dogon gashin da kika sani na fuskar kyankyaso, wallahi har irin shi, amma kuma kifi ne.
Wayyo Allah na, eh. Kifi ana ta da ma ya yake.
Wallahi ana ta bata yarinyar nan, ni dai ba abin in ce a bari ba, amma abin arziki in gaya miki. Haka muka zauna, sai ya ce ma in bari in mun fita, ai ba a nan gidan za mu kwana ba. Akwai wani mai gidan shi a cikin irin sababbin unguwannin nan garin. Za mu je gidan shi mu ɗan yi kwana 2. Shi wannan mutumin wanda muka sauka a gidan shi ya ce ba a gidan za mu zauna ba, haya za a kama mana.
To.
Tunda dai ya fuskanci ina da bakunta, gwara a kama min gida ni ni kadai. In na sake na saba da mutane to sai in da cikin gidan shi da zama.
To.
Sai ya ce, sai ya gaya min yadda suka ya ce in muka fita za mu tafi can, zai neman min abin da zan ci. Me nake so? Na ce ni komai ma ka san abin da nake ci, amma dai ba irin nasu ba. Ya ce to shikenan. Aiko bayan sallan magariba sai ya ce wa shi malam din za mu tafi. Sai ya ce to shikenan. Muka yi sallama muka ɗauki kayan mu, ya ce can za mu, saboda matar shi tana jin Hausa, kaga za ta fi sakewa da ita zuwa a gama neman gidan da za mu zauna. In ya so sai mu koma can. Sai ya ce to shikenan. Muka kama hanya. A hanya da muka taho sai muka tsaya a wajen wata mai sai da abinci. Sai ya ce in na ci abinci a gurin sai mu hau mashin ɗin da zai kai mu. Shikenan in gaya miki muka tsaya, na rasa me zan ci, duk ita ma abinciccikan da take saida ma irin su ne. Sai na ga fatan wake, sai na ce to zan ci fatan wake.
Babu wannan kifin a ciki?
Babu, iya tsuran wake ne kawai suke dafa shi. Sai dan ni ba zan ce ma akwai magi ba a cikin wannan abu. In gaya miki nan dai na samu na cici na kama hanya. Da muka hau mashin muka tafi gidan matan nan, kafin mu je tafiya ce mi kakkiya.
Ita ma?
Eh, kafin mu je ana ta kiran sallar isha'i.
To.
Muna zuwa na yi alwala na yi sallah. A zan yi alwala kawai sai na ji ciki na ya murɗa. Wannan zaman motar da na yi, ina so zan shiga toilet.
Waki ya motsa ki.
An ta Asma'u, in leƙa cikin toilet me zan gani? Su ba su da masai a garin.
To. Ya ake?
Dama gidan da muka fara sauka da aka kai min ruwa na yi wanka, na ga ban ga masai ba.
To.
Na ga dai ban ɗaki fes da shi ƙalau. Na shiga na yi wanka, ni kuma na ɗauka irin ko biyun nan ne na wancan daban na wannan daban.
Na wannan daban.
Ashe su ƙa'idar garin masu ba sa masai.
Ya ake to? A leda ake?
Ke dai ana sallah ba a magana.
Ai ka ki ga mana yadda aka yi kika juye. Wallahi.
Sai na dawo sai na ce masa, na ce ni ban ga masai ba a cikin ban ɗaki nan. Sai ya ce kai, masai zaki hau? Na ce iya. Ce ɗauko butar. Na ɗauko. Sai muka fito daga gidan, na ce ina za mu?
To.
Ya ce in biyo shi a baya. Sai na bi shi a baya, sai na ga muna tafiya muna nufar daji. Na ce ina za mu wai? Sai ya ce ke kin ji matsalarki, ke ba za ki tsaya eh ma.
Ba Tuka ta zo da irin mai sauran nan ce.
Ke ba za ki tsaya ba a gaya miki abu.
Ba za ki tsaya ki ga abu ba sai ki ishi mutane da tambaya kamar 'yar jarida.
Eh.
Na ce ni dai ka gaya min inda za mu. Ya ce to su a garin nan ba su da wasu, duk wanda kika gani yana rayuwa a garin nan jeji yake shiga ya abin da zai yi. Na ce jeji? Ya ce i. Anta Asma'u, ina irin ciyayi da muke da su a nan gurin, su tafasa su waye ɗinnan da muke da su, ba 'yan ƙananu ba ne? To wallahi azim nasu sun fi tsahona.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Kin ga dai tsayi na ko?
Na gani.
To wallahi nasu sun fi tsahona. Kawai na ga yana sa kafa yana takewa, da ke dama damuna ce. Yana sa kafa yana takewa, sai ya ce min in tsugunna a nan gurin.
Kai, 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 kai.
Sai na ce a nan gurin? Ya ce ina ce wallahi ba zan iya ba. Sai na ɗau buta irin na zuciyar nan na dawo, sai ciki na ya ƙara murɗawa.
Eh, kika ga ina.
Sai na sake dawowa, sai ya ce min in tsugunna a nan gurin. Nan gurin me da shi? Ya haska, ya lalleka, ya lalleka nan gurin ba kuma ke ni dama ba abin da na fi ji a tahowa da ke sai tsabar tsoron ki, ke sai tsoro waye waye waye. Na ce ni ba zan tsugunna ba, ciki na ya ƙara murɗa, kawai sai na tsugunna. Ina tsugunnawa, Anta Asma'u, sai na ga abu haka ya fito ta cikin ciyayin da ya tattake. Sai na tsalle na matsa daga gurin da nake, sai ya ce inna lillahi, kunama. Da na fita da gudu.
Ki kai ki anan.
Kaddara ko ganganci.
Da na fita da gudu a gurin na bashi na babbutar.
Ba a haka ba?
Wallahi ina ca ai wallahi shikenan ruwa ta sha. Sai na ji ma na watsake. To ni wallahi tun da nake ban taba ganin kunama ba a rayuwata sai sau ɗaya.
To. A rana.
Kuma ina ganin ta ma aka ce kunama ce, kunama ce, kafin in mata wani kallo na ƙurilla ta shige cikin wani guri a wani gida ne.
Eh.
Ta shige irin ɗan tsakanin gini da gini ya tsage ɗin nan. Sai dai fa in ganta a hoto a zane haka ko a fim, wallahi ido da ido wannan ganin kawai shi na taɓa mata.
Ko a zaman ƙauyen da kuka yi na wancan ba ki taɓa gani?
Ban taɓa ganin ta ba. Su dai garin kawai ba su da kuɗin cizo da su meye shi suke da shi, amma ni dai in ga kunama ban taɓa ganin kunama ba sai a wannan garin, sai a ranar na ganta ƙiri-ƙiri.
To. Mm. Ta.
Ciki na ya ringa rawa haka na kwana a tsorace, kuma wallahi uzurin da nake da shi yin da ban yi ba kenan.
Mm. Mm.
Sai washe gari nan ma dai kai Anta Asma'u dole dai na dawan nan nayi gudun dawa.
Eh.
Gudun dawa ake cewa ko?
Wato dole kika amsa kira.
Kai!
Kin ga babu sarki sai Allah.
To kin san shi kamar ɗa ne in ya so fitowa daga cikin uwarsa, shi inda ya taho wallahi sai ya nemi mafita.
To, to kin ga ko in dai ba a nan zaki rinka
Ha, aiko wallahi in gaya miki haka.
kika saba.
Rayuwa ta ci gaba da tafiya, kawai ma sai na tsara wa kaina, kin san saboda shi tsari ne, in kika ce kullun zaki sai kin yi.
Mm.
Da naga ba ni da wajen yi ma haka yake mafi akasarin mutane, da naga ba ni da wadataccen wajen yi kawai sai na haƙura.
To haka yake kenan. To.
Sai in yi kwana 2 3.
Kika daina yin shi, kika tsara?
A haka eh.
Tsara kwana kina ci kina sha?
Wallahi ina ci ina sha kuma ƙalau, ba na jin wani matsalar komai. Kin san ya danganta da yanayin lafiyar cikinka.
Mm.
Amma wallahi a dole a lokacin haka nake takura kaina, in ma na ji zan takure.
To.
In haƙura kawai.
In na mai haƙura ne kenan.
Eh, in na mai haƙura ne, kin san ai kala kala ne.
Eh.
In na mai haƙura ne. To ai ko wallahi in gaya miki kwanan mu 4 a gidan wannan matar sai abubuwa suka fara fitowa.
Ta.
Ita a ƙa'ida in aka yi baƙuwa a cikin gidanta to ita hutawa za ta yi.
Ke ki aiki.
Wannan baƙo shi zai ta ringa mata jigilar gidanta. Anta Asma'u abincin saidawa take.
Ta.
Ina irin bahon nan Happy Family?
Lalle ka happy family eh.
Baƙi. To wallahi sai ƙaton wanda kika sani wancan babban wanda ya fi kowanne girma sai ta yi cikin shi da wani abu dambun doya suke ci mai.
Mm. Mm.
Sai ta cika shi da shi, to ke za ki fito ki taya ta ta wanke wannan abin, in ana haɗa abin da ke su suke yi da kansu da wani kayan aiki sai kin fito kin zo an yi da ke.
Mm.
Ni kuma duk ban iya ba. Ni ban ma hasali ma ban taɓa ma bi ta kanta ba in tana aikinta, kawai dai zan zo in zauna in ta mata sannan in tana aikinta.
Mm.
In ta kama ɗan tura wuta ne ko firfita kafin ta tashi ma na mata. Da ke babba ce haka.
Mm.
Kafin ta tashi ma na mata irin dai ƙananu ƙananan ayyuka.
Kike yi.
Tsakar gidanta ya fi filin surrounding ɗin nan naku, na wannan parking space ɗin naku ya fi shi.
Mm.
To sai kin share shi ke tun da kin zo baƙunta gidanta.
To.
Ni kuma na ce wallahi ba zan iya ba, da ta ga duk ban yi ba. Idan na fito akwai inda suka yanka suka yi siminti haka, in na ɗauko shara zan zo in share nan gurin tas in kwashe, amma ƙasan nan ni sai na ga ma ban da tsabar masifa da gidan fa daga ita sai 'ya'yanta guda uku sai mijinta.
Mm. Mm.
Duk wani irin ƙazanta za su yi mai su ɓata guri mai girman wannan parking space ɗin naku.
Gaskiya.
A ce kullum sai an share guri, in na gama gurin haka yayi ledodi haka kawai sai in yi picking, sai ki ga gurin yayi fes.
Mm.
In kwakwashe abin da ya kamata, ni dai ba zan yi shara ba. Sannan a garin su namiji baya zuwa ɗiban ruwa, mata ne suke zuwa ɗiban ruwa.
Ɗiban ruwa. To.
Ana kiran sallar farko za su tafi famfo. Ni kuma ban saba ba dama da za mu tafi mamanmu ta ce mai to ga ta nan ka ji tsoron Allah. Idan ka je garin da ba naku ba, abubuwan da kaga suna yi al'adunsu idan bai saba wa shari'a ba in ta yi ba laifi ba ne, aure ne.
Mm.
Na ce amma duk abin da ka san na wahala ne tsakani da Allah, abin da ka san ba sa ta kake yi tana yi ba, yanzu kar ka ce za ta yi. Kuma ka ga daɗin daɗawa ga matsalar da take jikinta tunda aka taɓa yi wa mutum aiki ya samu fa matsala.
Mm.
Ta ce dole wasu abubuwan sai dai ka ringa taya ta kuna yi tare ko kuma kai ka ma yi gaba ɗaya.
Mm.
Sai ya ce to shikenan. Aiko da safe sai ya ta in ta je ta ɗebo ruwan ta ɗan dai wanda zan yi wanka. In da yarinya ta ma ni da ke ba mai lafiya ba ce ina ɗiban kwanaki ban mata wanka ba.
Mm.
Sai lokaci lokaci sai dai in goge mata jikinta in sa mata kayanta. Ashe ita tana jin haushi. Sai ta same shi ta gaya mai ta ce ita fa gaskiya idan aka yi baƙuwa a gidan nan ka tambayi abokin ka wane da ya zo da matarsa zama nai nake hutawa ita take komai. Sai ya ce to, sai ya ce a'a, ya ce to wannan baƙuwar taki kwa gaskiya baki more ba. Ta ce me ya faru? Sai ya ce wance tana da aiki dan aiki amma wannan aiki naku gaskiya ya mata yawa ba za ta iya ba.
Mm.
Na ce kuma duk da haka in kin kula ai tana yi miki wasu ayyukan har wanke wanke yi mata nake.
Mm.
Ya ce to kin ga iya wanda take yi miki nan iya shi za ta iya, shi yasa ma bata takura kanta ba. Ba ta miki wancan din. Sai ta ce to shikenan. Daga nan kawai mace ba sai ta fara in na gaishe ta ba ba za ta amsa ba.
To.
Ni kuma kawai abin sai ya dame ni, kwanan mu 7 a gidan, satin mu ɗaya. Ranar sai na same shi na ce ka san Allah ka ce min an kama mana haya, ya ce i.
Mm.
Na ce to me ake jira, wai gidan ne yayi girma saboda ina da tsoro shine ya ce a ja mana katanga haka ta kara, a ja mana katanga a ɗan zagaye min ƙaramin tsakar gida ya ishe ni.
Mm.
Saboda ya san in na fito na ga filin nan akwai matsala. Shi yasa ya ce wa mata haka. Na ce to yau ko ta yi katangan nan ko ba ta yi katangan nan ba yau sai na bar gidan nan.
Ta.
Na ce ni ba zan iya zama da mace ba in mata magana ba za ta amsa min ba. Daga baya ma da ya gaya min yadda suka yi da ita sai na ce to kullum sai ya je ina irin jarka da ake zuba mai a ciki yaluwan nan.
Mm.
Sai ya je da kanshi famfo sai ya ciko ta ta ishe mu mai wanka in zan yi girki dama ni bana cin abincinta.
Mm.
In yi girki na. Duk da wannan ruwan bana taɓa mata ruwanta.
Tunda kin taho da rishonki.
Eh, na zo da rishon daga baya ma bana ma kunna risho.
Mm. Mm.
Da ke garin suna da bishiyoyi haka sai na ɗan yi murhu na dutsuna. Sai in sa abuna in kunna in girki na in kai abuna ɗaki.
Mm.
In na bata ma sai ta ce wai menene? Ai me take cewa wata karin magana suke menene in tusa za ta hura wuta.
Mm. Mm.
Haka take cewa. Wai ashe wai cewa ta oke a je zuwa in tusa za ta hura wuta ta san wannan girkin da muke yi wata rana ba za mu ba tunda mijina ya dogara da sai an bashi ba nema yake yi da kansa ba.
Ta ce.
Haka take faɗa. Shikenan da na gaya masa haka na ce yau za mu tashi ya lallaɓa ni sai washe gari washe garin ranar da muka yi kwana na 8 a gida.
Mm.
Sai na gaya masa na ce ni fa yau ba zan ƙara kwana a gidan nan ba in Allah ya yarda. An ta Asma'u ga babban tashin hankali wallahi musulmai ne amma ba sa sallah.
Kai.
Me ya ja haka ne?
Tun da na je gidan nan sai da na yi kwana 6 wallahi ban taɓa ganin ta ta yi sallah ba sai ranar da muka yi kwana na 6 ta fita wajen sai da abincinta kawai sai aka yi mata waya aka ce ƙawarta aminiyarta ta mutu.
Ita ɗin. To sai sallah ta tashi.
Wallahi a ranar na ga tana sallah lokacin kuma ana cikin azumi.
Eh.
Suna azumi amma wallahi ba sa sallah daga ita har mijinta ba sa sallah.
Amma ba sallah? A a a a.
Da asuba ana kiran sallar farkon nan za su tafi famfo ƙarfe 4 da wani abu sun tafi famfo. Sun je su ɗebo ruwa su dawo ta zo ta ɗora girkin sana'arta ta kama hanya amma fa babu batun sallah ban taɓa gani ta yi sallah ba sai a ranar.
Har yara.
Yara su ma ba su yi ba balle su sa yaran su.
Manya ma ba su yi.
Tana gani na zan yi sallah gashi area ma da muke kiran sallah in dai ba na asuba ba ba za ki ji kiran sallah ba.
Sai dai ka yi amfani da lokaci.
Sai dai kawai in duba ya kamata in yi sallah in yi. To da ke ba mu daɗe a garin ba kwanan mu ranar da na yi sati ɗaya ranar ya zo garin nan. Sai na ce mai lalle ya zo gidanmu ya ɗaukan mun agogo ya ce a ban agogo.
Mm.
Ba zan iya rayuwa ba bana ganin lokaci. Sai ya ce to shikenan shine fa aka kai min agogo sai nake sanin lokacin sallah yayi ko bai yi ba amma sai dai kawai kike kin tata ki sallah.
Taɓi.
A ranar in gaya miki na ce sai mun bar gidan nan. Aiko ta dawo daga kasuwarta. Sai na fito da ke ina jin mai mashin ya kata zan fito in ta ɗaukan mata kayan da ta zo da su ina shigarwa gida.
Mm.
Ina zuwa zan taɓa babban bawan nan sai ta ce kyajiye min kayana. Na ce to Sai na koma cikin gida, ina komawa shi kuma sai ga shi ma mai mashin ya kashi da shi da abokinsa. Aiko ina jin maganarsa suna gaisawa da shi da ita, kuma sai ta ware suke ta hira da shi. Kin ga in na ce ta ce min haka ba zai ma yadda ba. Aikan ya zo na goya 'yata, na kawo wani ɗan kwali na ƙara ɗaure ta yadda ba za ta ɓallo ba, na ɗora ƙaton akwati na aka na ja ƙaramin. Na ce to yau ko gidan da aka kama mana haya ko kuma Kano, ka zaɓa a cikin biyu, dole a yi ɗaya. Lokacin ana ta sallar isha'i, bayan magariba ne ta yi nisa ana kiran sallar isha'i haka. In gaya miki, don har shi abokin nashi ma a gurin shi ma na ga yayi alwala haka. Da na fito yayi alwala ya shimfiɗa da duma, ya ce da suka baro gari an fara kiran sallah. Na ce to ai ko na ɗauki akwati na tiryan tiryan, Anta Asma'u, ina jira in ga gida a kusa.
Lokaci ya ci mana gare ku abokan aiki.